Hikima Hausa TV.
Danna alamar subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ba tare da tsawaitawa ba, da farko muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai matuƙar muhimmanci, rana na tarihi a gare mu da kuma su 'yan uwanmu wanda suka kammala aikin gwamnatinsu lafiya. To kuma abin nan, babban daraktanmu ya riga ya yi bayani dangane da abin da ya kamata ainihin wato a faɗa dangane da irin wannan rana. To abin da nake son na ƙara mana tsokaci a kai shine kenan cewa wannan abin da muke shaidawa a yau shine kamar wato gaskatawa da misdaƙi ne na yanayin yadda aka zauna lafiya. Wannan shi yasa kenan wannan rana ma ta zamanto ainihin rana na tarihi.
Da na jima ina mamakin sa, ya ce wallahi bayan tafiyan shi daraktan kuɗi, babu ranar da baya tuna shi a zuciyarsa, kuma babu ranar da ba zai kira shi ya masa waya. Wannan ya nuna shugaba ne, wannan ya nuna zaman lafiya, kuma ya nuna kirkin shi wadda ake magana a kansa. Wallahi da bai zaman amana aka yi rikon juna, aka yi zaman musulunci ba, wani aka ce zai gama, Allah Allah kake gama kawai ku rabu, saboda kar a sharrin sai shafe ka. Amma gaskiya waɗannan bayin Allah da suka gama da mu lafiya, an yi zaman amana, an yi zaman mutunci, an yi zaman musulunci. Shi yasa irin wannan zama da suka yi da mu shine zaman da suka ma makwabtansu, kuma shine har Allah ya sa makwabta suka rako su domin su zo su yi witnessing abin da za a yi na neman yafiya da kuma fatan alheri.
Matawalle, ku yi haƙuri, bayani na zai kasance a kan shugabanku, darakta na na kuɗi, abokin amanata, abokin suruna, ɗan lele na, tare muka tashi, tare muka gudu har Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen tafiya. Zan yi bayani musamman akan Matawalle, Matawallen Galadiman Bauchi, darakta na na kuɗi wanda ya murabus. Allah ka zama shaida a gare ni, wallahi summa tallahi, wallahi summa tallahi, Allah ka zama shaida a gare ni. Wannan bawan Allah, inda ina da iko, wallahi ba zai ritaya ba. Na biyan sa hakkokin da yake samu a matsayinsa na daraktan kuɗi, wallahi tallahi ba zai bar gidan nan ba. Domin a zamantakewa ta na rayuwa da zagaye-zagayen aikin gwamnati da na yi, abin da ya kama daga Azare, ya kai ni Wudil, ya kai ni Daura, ya kai ni Kaduna, ya kai ni Abuja. A Abuja har na ƙare da mai ba gwamna, mai ba shugaban sanatoci, Senate President shawara a kan harkokin cikin gida, Bukola Saraki. Wallahi summa tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, ko Qur'ani aka bani, zan rantse cewa Matawalle yana ɗaya daga cikin mutanen kirki, mutanen ƙwarai da na yi mu'amala da su. Kuma zan yi amfani da dama ta musamman in sanar da Matawalle cewa wallahi baka taɓa ɓata mu raina ba. Inna lillahi.
In kuma bai kyau a nan ba, dukkan muna cikin matsala. Irin wannan soyayya da nuna waɗannan mutane, muna fata mu ma za mu saka masa wajen masa addu'a lokacin da bai sani ba, kuma wajen roƙon Allah ya taitaya mu, Allah ya bar mu tare, Allah ya sa yadda waɗannan mutane suka gama lafiya, mu ma Allah ya sa mu gama lafiya, mu riƙe amana ma juna, mu riƙe masa amana, mu riƙe amanan kanmu, wala Allah ya sa mu gama tare.
Sai Malam Kabiru Mustapha, Chief Admin Officer mai tafiya. Sai Muhammad Umar Zol, Sarkin Fadan Tafidan Giade. Sai Malam Musa Abdullahi, wanda tsohon masinja ne na shi daraktan kuɗi a wannan hukuma ta jin daɗin alhazai.
Ina so in gaya ma ES da sauran ma'aikata yadda ni zuciya na guda ɗaya ne, ban tunanin kowa a raina, har ga Allah, wallahi cikin raina ban tunanin kowa. Kuma addu'a nake ma kowa, mutum ya sani da bai sani ba, ni in Allah ya haɗa mu aiki da shi nakan masa addu'a mu gama lafiya da shi. Ban tunanin zan yi wani abu wanda zai iya zama masa wani matsalan da zai zo yana ɗan da na sanin aiki da ni gaskiya. Kuma a ƙarshe ina so in gaya ma ES ya yi haƙuri, wannan abun haka yake faruwa ma kowa.